Wannan ƙwaya ɗaya sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniya alal aƙalla sai aka samu ƙwara ƙwara har ƙwara 100 a cikinta. Yanzu ƙwara ɗaya ta haifar da bakwai, bakwai sun haifar da 100, so bakwai an samu 700. Allah yana lillinkawa ga wanda ya ga dama, Allah yana azurta wanda ya so. Wannan fa'idodi tun daga farkon Alƙur'ani har ƙarshe sa za ga ana ta magana infaki, infaki. Aya 58 a cikin Alƙur'ani Allah yake magana yunfiquna, yunfiquna, yunfiquna. To kuma duk sai a shiro wa'annan a bar su saboda wani abu da a cikin zuciya, wani abu da ake son a isar. Ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta da'awa mai karanta suwa akan tafarkin addinin Musulunci. Shugabannin ƙungiya da mabiyansu duk lokacin da suka tsaya suka ce a taimaki addini, ba suna magana a taimaki langar gidansu ba. Ka kalli shugabanninmu ga su can zaune, alhamdulillah, duk sun fi ƙarfin tukunyar gidajensu. Ka kalli alarammominmu ga su nan zaune, duk sun fi ƙarfin tukanen gidajensu. Ka kalli shugabannin ƙungiya na ƙananan hukumomi, duk sun fi ƙarfin tukanen gidajensu. Idan wani ya ɗauko waƙafi ya ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ba meshe shi ta kai personal nata ba, ko na shugaba, ko na shugaban mallamai, ko na wani. Misali, ga wani ya yi tsaye ya ce Ramadan ya yi kusan kamawa, da haka ƙungiyoyin addinin Musulunci yanzu ana jin su sun fara launching, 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 launching. To shi wannan mai maganar, wa ya ce masa idan aka yi launching ɗin zaunawa ake yi a rarrabe wa mutane, a rarrabe wa malamai, ba aikin addini aka yi ba? Kaddarta rabewa ake yi, suwa za a rabe ba? Malamai, alarammomi, wayanda ɗauki da Alƙur'ani mai girma, wayanda suke hidima suke karantar da al'umma addinin Allah. Kai baka da baƙin ciki sai masu addini. Kai baka da baƙin ciki sai waɗanda suke cewa ƙala Allahu, ƙala Rasul. Sun fita da awa, sun tafi sun karantar da mutane addinin Allah, sun bar gidajensu kwanaki. Gidanka ya cancanci a yi abinci, gidansu bai cancanta a yi abinci ba. Sun fita sun karantar da mutane su gane Allah, su gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kutsa inda kai baka iya kutsawa, amma tsaye kake kana. Wace riba zan ci idan nace duk mallamai makwaɗaita na, duk mallamai marbarata na, duk mallamai ƴan maulana, ni dai an na ƙwarai? Wace riba zan ci? Wani saƙo nake so ya isar ma al'umma don Allah? A daidai lokacin da nake kallo ina faɗa wa mutane ni ɗaya na ƙwarai, inda nake tsaye idan za a fara tono a faɗi, mutanen da suke zaune suna saurare na ba za su iya saurare na ba. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi da'awa ya karantar da mutane addinin Allah, zaunawa yana sukar mutane? Kai ka zauna a masallacinka da wajen karantarwarka, ka yi awa guda kana surutu, kana karantar, kana cin zarafin mutane, kana aibata mutane. A cikin huɗubarka, a cikin wa'azinka ba za a samu aya hausararra guda uku ta ƙwarai ba. A cikin wa'azinka, a cikin wa'azin da kake faɗi, in ba suka ba da aibantawa da aibanta mallamai, ba a samu wani abu kware-kware cikin maganarka. Wani saƙo hake son ka isar kai? Yayin da duk wanda ya hulɗa da kai sai ya ce as, sai ya ce ar. Sarakuta in ta haɗa ka da mutum sai ya ce wayo Allah. Rayuwa in ta haɗa ka da mutum sai ya ji baya daɗi. Maƙwabtaka in ta haɗa ka da mutum sai ya ji babu daɗi. Wani sako ake son ka isar? Ni ne ake buƙatar ka sani ka isarwa. Kuma sanda ake maganar nan tsakaninka da Allah ka sani, ka san ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da take da'awa ba rabe kuɗi ake ba, dan ka yi riko ka taɓa riƙe ƙungiyar, ba raba kuɗi ake ba. Allah ya gafarta wa malami ma'aji Angorogo, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rahama. Saƙo ne nake isarwa, idan ba a bar sukar malamanmu ba za mu faɗi wani littafi na ma'aji. Idan ba a bar sukar malamanmu ba za mu faɗi lokacin da 'yan uwanka suka yi maka gata, suka ɗauko ka daga shirka zuwa sunna.
Ka shigo cikin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faru ya faru ka daga, za mu ɗauko tarihin gina masallaci, za mu ɗauko maganar ya masallacin kuma ya kuɗin suna kasance na masallacin, masallacin da ake alfahari da shi a kowane lokaci. Za mu yi magana mi masallacin ne ya ƙunsa. Idan aka ci gaba da aibanta muna malamai, ana ce musu 'yan maula, ana zagin su, ana faɗin cewa wai ana da sana'a, an sa abin da ake yi. Za mu yi tambaya, menene asalin sana'a, ina aka samu asalin kuɗin da ake sana'ar? Ita sana'a da ake alfahari da ita ana cewa ana yi, shi abin da ake yawo ana cewa ana yi, ina aka samu asalin abin da ake yi din? In ma shekara 7 ɗin da an ka faɗi suna an ka ba suwa akan cancanta an ka ba kuɗin, ko kuɗin masallaci na da ba a gina ba su aka sai wannan abu da su aka ci gaba da abin da ake yi. Idan sunna za a karantar, a karantar da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu fa'idar sai ka aibanta wani. Mai aibanta wani a saman mimbarinsa, mai aibanta wani a wajen karatunsa, bai da abin da zai tallatawa ne, bai da abin da zai karanta suwa ne, da wannan aibantawa zai bata wani dan shi a ganin ƙwarai na. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya ku bayan Allah, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Wannan abu yana da ciwo ƙwarai da gaske. Ya za a yi bayan Allah suna faɗi tashi, suna aikin da baka yi, suna karantar da addinin Allah, suna shiga lungu da saƙo, suna abubuwan da kai da kanka ka san tsakani da Allah aikin ƙwarai su kai, amma su hake tsaye kana ƙoƙarin ka aibanta ka gwada cewa ba daidai suke ba, kai kai addere. To in kai kai addere su ba na ƙwarai suke ba, radda babu ka ina na ƙwarai ya rage a cikin duniya? Kana da kama da na bayan Allah. Ya ku bayan Allah, a cikin kowane al'amari akwai shayatinul insi wal jin, wanda lokacin da ka zabura za ka yi alhairi to kan ya kaza su yi ash-shaytanu ya'idukumul faqr.
الشيطان.